Hakika kuwa, Dr. Salman, domin wani lokacin lamarin nata ya bani tausayi, wani lokacin kuma ya bani haushi, wasu lokutan ma dariya lamarin take bani.
Wato Faisal, sai haƙuri fa, amma tabbas lamarin Nabila addu'a yake buƙata.
Shakka babu, shi yasa ba a so a zurfafa a soyayya. Haka kuma ba a so a zurfafa a ƙiyayya saboda yanayi na rayuwa.
Ita kanta soyayyar fuskoki ne da ita irin haka. Kuma soyayyar kamar rayuwa ce da mutuwa. A haƙiƙa a yanzu ina da tabbas inda za a ba Nabila zaɓi ta zaɓi ɗaya cikin biyu, ko ta mutu ko ta rayu, za ta ɗauki mutuwa ta bar rayuwa.
Ba kai ne kake da kanka ba. A ko da yaushe wata jarabta za ta iya zuwa ta same ka inda kake.
Kwarai da gaske. Mafita ɗaya ne kawai. Ku dinga sa idanu ta sha magungunan ta akai-akai akan lokaci, saboda rashin su kamar rashin kulawa ne da rayuwarta da kuma lafiyarta.
Insha Allah, Dokta, zan yi iyakar bakin ƙoƙari in ga bata saba ka'idar shan magungunan ta ba.
Masha Allah. Ubangiji Allah ya bata lafiya. Allah kuma ya tsare abin da zai ƙara faruwa irin haka a gaba.
Allahumma amin, Dokta.
Dukkanmu mun sani idan ka rasa abin da ka fi ƙauna a cikin zuciyarka, dole ne ka ji zuciyarka tana sosuwa. Kuma amma idan ka yi haƙuri, sai ga Allah ya maida maka da abin da ya fi alkhairi a gare shi. Nabila, me yasa kika gagara haƙuri? Bayan kin san duk mai haƙuri baya taɓa zama a baya.
Na yi haƙuri. Na haƙura da Habib Hajara. Na haƙura da shi.
To menene kuma na kuka? Nabila, bayan kin san akwai mazaje da dama a waje wanda suka fi Habib, ga sunan birjik a waje. Ƙwarai kuwa, ke ne kika rufe idanunki, shi yasa kika gagara ganin hasken da yake tunkarin ki. Sai duhu da inuwar Habib da ke hange daga nesa, wanda da zaran ya ƙaraso kusa da ke zai firgita ki. Saboda Habib ya mutu. Duk abin da yake gani game da Habib gizo ne, ba zahiri ba ne, kuma ba zai taɓa ya zama zahiri ba. Ina mai baki shawara a matsayina na aminiyarki da ki sassauta wannan tsananin soyayya da kike wa wannan bawan Allah. Ki daure ki raba shi ko da kashi biyu ne. Ki ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗaya kuwa ki ba wa Aminu dama da ita. Domin yana matuƙar ƙaunar ki kuma ya damu da ke. Don Allah Nabila, ki kuka sosai ya ishe ki. Lokacin kukan ne yanzu. Amma ki sani, kada ki yarda ki wannan kukar naki a gaban Aminu, domin kada ki karya masa gwiwa da zuciyarsa. Ke ce ƙwarin gwiwarsa, don Allah ki ƙarfafa wa zuciyarsa.
Shi ma ya shiga zargi ana tuhumar shi.
Akan Habib ɗin?
Ƙwarai kuwa, ASB bai yarda da shi ba, sannan ni kuma zuciyata bata gamsu da shi ba.
Dan ƙari, ana wata ga wata.
Nabila kuka ki daina, dan Allah share hawaye, na tafi sai wata.
Dan ƙari, lalle ka shiga ibtila'in soyayya.
Dama shi so haka yake, yana zuwa ta kowace fuska. Don haka bana da na sanin soyayya ta. Takaici na ɗaya ne zargin da ake min akan Habib. Me riba ta?
Ka taka sawun ɓarawo ne. A gaskiya yayi wuri a ce daga kammala iddarta ka je gare ta.
Bana so na sake jinkiri na rasa ta. Domin jinkiri na ne ya sa Habib har ya aure ta. Don haka shi sa ne gaggawa zuwa gare ta.
To ai gashi nan, rashin haƙuri ya sa za ka shiga gagarumar matsalar da baka iya fidda kanka a ciki. Ana zargin ka da sa hannunka a mutuwar mijinta Habib.
Wannan bai dame ni ba Isa. Domin kuwa na san ban aikata ba. Ba zan taɓa kusantar laifi mai girma irin wannan ba.
Haka nake so su fahimta, domin shine samun nutsuwar mu baki ɗaya.
Za su fahimta ne. Ita gaskiya ɗaya ce kuma sunanta gaskiya. Ba ta taɓa canjawa. Ƙarya kuma sunanta ƙarya. Dole gaskiya za ta canja ƙarya. Haske zai yaye duhun da ya lulluɓe mu.
Haka ne. To Allah sa.
Amin.
Yaushe za ka koma wajenta?
Ban sani ba, ɗan sa ido.
Tabbas, tabbas tana gurin.
Don't worry, I'll come back by the evening. Yes.
Barka da hutawa, uwar ɗakina.
Umar, kai ne haka?
Wallahi.
To ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau.
Don't worry, Umar, ɗauka mu tafi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da fitowa, Gimbiya.
Gimbiya kuma? A ina na zama gimbiya?
A cikin birnin zuciyar Aminu. Aminin Nabila.
Na gode, ya mutan gidan?
Kowa lafiya. Mama ta ce a gaishe ki.
Allah sarki, ina amsawa.
Yaushe za ki je ki gaishe ta ne? Ina sauraron ki, baki ce komai ba. Ko so kike sai kin shigo gidan ɗanta sannan za ta ga matar da ɗanta zai aura? Kuma daga zuwa neman auren ki sai zargi ya biyo baya?
Wallahi ni kaina a cikin zargin nan nake. Mutane gani suke yi kamar ni na kashe mijina da hannuna.
Ya salam.
To me za a jira? Tunda Allah ya kawo miki nagari, ai gara ya auren kowa ya huta, ke ma hankalinki ya kwanta.
Gaskiya ne, mama. Ni ma kan dai Aminu gaskiya mutumin kirki ne. Ai dai iya ɗan sanin da na masa kuma halayensa gaskiya san barka.
Shi ma ya taka sawun ɓarawo ne, amma da dukkan halamu ba zai aikata abin da ake zargin shi da shi ba.
Amma duk da haka mama, komai ya kamata a bi shi a sannu. Ko da yake, na fahimci kamar da ke da mama duk kun gaji da ni, kun tsane ni.
Haba Nabila.
Kar ki ƙara share min hawaye.
Saboda me?
Lokacin zubar su ne kuma suna da dalilin zuba. Don haka ki bar su zuba.
Iya adadin da suke so. Don Allah kar ki shiga haƙƙinsu.
Ya salam.
Umar, gaskiya akwai matsala.
Eh, Wace irin matsala kuma, uwar ɗakina?
Gaskiya ban yarda da gurin nan ba.
To kuma haka ne, kin san bana ja da ki. Na da kaifin basira ki mi maza mu bar wajen nan. Ni kaina jikina bani.
Gaskiya mai sauri.
Ta ɓace yanzu. Amma ki sani, ko an jima, ko gobe, ko jibi, tabbas sai kin shigo hannuna. Kuma ba zan taɓa sassauta miki ba. Duk lokacin da tsautsayi ya ebe ki, kika faɗo hannuna, ba zan raga miki ba wallahi. Sai na mutsutsuka ki tamkar yadda nake mutsutsuka wannan goron da yake hannuna wallahi.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwa na san ba ka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo san bata wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Haba mijina tashi saboda ƙauna amshi. Ruwan zuma za na baka ka sha ka wanke dukkan ƙalbi. Kuka nake yi a kanka a yau ina ta yin jan carbi. Yaushe muka yi auren har a ce da za a ɗauke mini kai. Wayo mijina tashi, haba mijina, dan Allah ba zo layana. Wayo mijina.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai ba da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station, ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Uban waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tare da wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne.
Na ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke san bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
A matsayina na mijin yake Ki da ba aure ne da ke ba.
Duk ka bata haicinka.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ke?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya rage.
Salon kishin zamani ke neman farauta a ragaya. Mugun kishi.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo.
Mahaukaciya irin ki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Duk a cikin shiri mai dogon zango. Mugun kishi.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
A labari ma da na ji mai ya ce fa.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Mugun kishi.
Kamfanin Brothers Fine Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango.
Mugun kishi.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Mugun kishi. Wanda zai dinga zuwar muku a tashar Makira TV a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Makira TV.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Ka ce min aure za ka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Mugun kishi.
Ko mutuwa in ta zo mata sanarwa.
Wannan yaro tsararren yaro wanda baya jin magana.
Ni ne fa na ce ka turo a kama yaron nan har gida.
Haɗa su aure a yi tuwo na mai na tun da gaba ɗayansu ba juya ba ne ba.
An san iyayenta ko?
Matsawar ka ci amanar.
Kin sa ni na shiga matsanancin damuwa.
Baka da hankali ne?
Kamar yadda kake da alƙali Alhaji, wai shi zai yanke hukuncin lalle a zuga ɗanka bulalai?
Waye ya sako ka?
Tun shekaran jiyan da na ganki, sai na ji ina matuƙar ƙaunarki. Na kasa sukuni, gaba ɗaya rayuwa na tattara zuwa wurinki.
To mu kuma za mu dawo mu gangami a masallaci mu kafa bakin mu a ƙasa mu tsine maka.
Da zazzaka.
Now, please get out of my class.
Wallahi ba ƙaunar ka yake ba. Da mai ƙaunar ka ne ba zai kwantar da ɗanka ba. Ya kwantar da shi shabe shabe.
Kar ka manta ba kana under last warning.
Abokina kenan. Ba za ka gane ba ne.
Daga wane gari asalin garin ku yake?
Mu je asalin mutanen Madu.
Duk shekara sai ta dire mai yan biyu.
Kin san fa ina da matsala.
Duk ya tabbatar min da cewa bana haihuwa.
Sai na ga fuskanka haka?
Sinan daga kamfanin Bono Movies zai riƙa zuwan muku duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube
Mai suna Aminu S. Bono TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora shirin za ta sanar da ku.